Tashi ki yi sallah. Sai ke kuma baki tashi kin yi ba, kina ta kin ci tuwonki ko kina ta rangaɗa taɗi. Eh wallahi. Sai kuma can yaran sun yi sallah a gaban ce i ƙarfe 3 ne fa yanzu da kusa. Inna lillahi wa inna, na yi imani da Allah ban yi azahar ba. Ai wance ke ƙarya kike yi. Kin sa ƴaƴanki sun yi, kin zama lima taquluna ma la taf'aluna kenan. Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa, in ji Allah? Sai Allah da kansa ya ce ya yi girma, kabura maƙatan indallahi an taqulu ma la taf'aluna. Duk abin da zaka faɗa ya zama baka aikatawa, to wallahi zunubinsa ya yi girma a wajen Allah. Kenan ka sani gadara ne, rashin mutunci ko rashin arziki. To Allah ne ake masa gadara? Yana da yadda zai yi da kai fa. Ko fitintunin da kuka ga mun shiga ciki, ko a wa'yancan satuttukan da na yi magana na ce wallahi har da laifuffukan mu, saboda kowa da irin nasa. Amma har gobe mutum in bai yadda yana yin laifi ba, to baya da niyyan gyara. Amma in na yadda ina da kuskure, kika yadda kina da kuskure, ya yadda yana da kuskure, ita tana da kuskure, kuma muka yi niyyan za mu gyara, na rantse da Allah, Allah zai taimake mu. Amma duk abubuwan nan yana komawa kanmu ne, talakawa muke ta wahala. Manyan suna cin daɗin su, tabbas suna da laifuffuka. Mu ma ƙananan kuma muna da laifuffuka, kuma muna daɗa duma kanmu a cikin laifuffukan. Babu ranan tuba, babu ranan gyara. A ce komi yanzu ya zama corruption, komi. In makaranta ne, makaranta ba ɗanka ba zai samu admission ba sai ka ba da wani abu. In a gurin aiki ne kana so a yi implementing sai ka ba da wani abu. In komi ba, komi ya zama komai. Haba, kuma mu ce wai duka har talakawanmu da masu kuɗinmu duka fa haka muke. Da talakawan da masu kuɗin duka. Kana nan kana ƙoƙarin mutuwa, kana ƙoƙarin tafiya lahira, amma baka gane annabi ya bar duniya ba, kuma kana zargin na sama da kai. Kai a cikin gidanka ma baka yi adalci ba, baka gyara cikin gidanka ba, tsakaninki da 'ya'yanki kin fi son wani da wani. Zaka so wani akan wani, amma da sharaɗi in wani ya fi maka biyayya, saboda zuciya tana son mai kyautata mata kuma tana ƙin mai munana mata. Wannan shine. Amma a wajen kyauta, a wajen nusarwa, a wajen mai komi ɗaya zaka musu, komi ɗaya zaka musu. Babu wani maganan bambanci ko fifiko, sai dai in karatunta ne ya kawo mata fifiko. Ta yi wani abin da a makaranta ta samu kaza, kuma ina so in girmama ki, kin haddan Ƙur'ani, wallahi zan miki abu kaza. Babba babba abu wani kyauta. Amma wani iyaye ma yake samu wai ɗansa ya haddan Alƙur'ani, na rantse da Allah ya tara mutane, to gashi nan dai. Wata ma ta ce wallahi ni na makarantar ma ishe ne kuɗin tsiya kawai. An ce wani 20,000 20,000, 50,000, 60,000 60,000, ina za ka je ka? Amma akan wani hidimanta na banza da wofi za ta iya kashe 50,000 ko 60 ɗin. Ƙur'ani fa Allah ya ba wa ɗanka. Da Allah ya faɗa me ya ce? Summa aurasnal kitaba. In aka gadar maka da Alƙur'ani kan, da yawa daga cikin 'ya'yan da muke sawa ba kowa ne yake yin haddan ba. Amma wallahi sai kiga iyaye sun fi fifita inda result ta zo da shi mai kyau na boko, tana da ba Fatima a ciki. Yawwa, tana da 9 credit. Wani 9 credit ɗin ma na ƙarya. Yanzu duk karatun ma ya zama damuwa. Bayarwa kake a zana maka. Ko makarantar kun tana santanta mai kyau, shikenan sai ta ba da kuɗi. Duk dai gashi nan damuwan dai. Allah ya sauwaƙe, Allah ya rufe asiri. Wayannan su ne abin da ya kamata mu lura da su. Muka ce tana kyautatawa ma ƙarami, tana jansa, tana tallafa masa, ma'ana ta sa tausayinta, saboda yaro sai kana nusar da shi, kana gwada kaman kana jin tausayinsa, wurin zafi ka yi zafi, wurin rarrashi ka yi rarrashi, saboda duka baya daga cikin solution, ba duka ba ne yake kawo gyara. Don wani in ka gaggama duka, ko wannan satin da ya wuce, abun mamaki, ya sha abin da ya sha, ya daɓa ma ubansa wuƙa, amma yana dariya kuma. An ce me ya kawo ka wai me ya kai wa babanka wai? Babana kan ai yana aljanna. Yana yi fa yana dariya. Wallahi kawai ƙwaƙwalwansa ta riga ta taɓu. Ya sha abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwansa. Saboda Allah fa. A irin wa'annan a wannan society, wa'annan rayuwar mu, su ne magabata, su ne manya. Kuma yanzu wai ana ga in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. Ƙwayoyin ba a daina shigo da su ba.
Yaran kuma duk da ya ce wai babansa ya masa iya ƙoƙari ya masa, amma ya zame masa ɗan kaza. Da bakinsa yake faɗa, ya ce na zame masa ɗan iska. Shi ne ka tura shi lahira? Ya ce i. To Allah dai ya sauwaƙe. Saboda haka ko ba komi mu riƙa jan 'ya'yanmu a jika, kuma mu riƙa musu addu'a. Wallahi wani abin jifa ne. Da gaske na rantse da Allah wani jifa ne, wani asiri ne ake so a maka maka bai same ka ba, to sai a maka wa kan ɗanka. Shi yasa dole mu tsaya 'ya'yanmu ba za su fita a cikin gida ba sai sun ce bismillahi tawakkaltu alallahi. Idan sun shigo koya musu na shigowa bismillahi walajina. Duk makarantunmu sun iya, yaran kuma sun iya, amma abin da suke nema shine ɗabbaƙawa. A riƙa ɗabbaƙa musu, a tuna musu. Duk girman yaro na ni in dai fita sai na ce baka yi azkar ba, ku tuna ka yi azkar. Wani lokacin su yi dariya da yake sun gansu su manya ne. Ummi fa mun yi, nakan ce wallahi ban ji ba, shigo ciki, shigo ciki ka sake. Saboda idan abin ya faru ni ne a ciki ba kai ba ne a ciki. To amma wani lokacin mu ma in muna namu sarwala ya ce na faɗa maka, na faɗa maka, na faɗa maka, wani irin kunne ne kai? Ba mutum ba ne kai? Me yasa aka ambace ka mutum? Saboda nasihi, haka Allah ya ce wa ma summiyal insanu illa li nasihi. Bantuwa Allah ya yi ka da shi, zaka iya yi, zaka iya mantawa. Abu na gaba malam ya ce mace ta ƙwarai ita ce kuma matar da take da iko a wajen girmama mijinta. Dole za ki girmama namiji kamar yadda na faɗa, ayoyi da hadisai sun gabata. Ko baki ce komai ba, girma da Allah ya bashi, wayannan abubuwan su ne abin da zai kai ka aljanna, ba wani abu ba, ba wai tuwon gidansa ba fa. Dan kin masa tuwo, kin dafa masa ruwan wanka, kin yi mai wayannan abubuwa ne wayanda minal mustasan, abin da hidima dama kuma ai mun faɗa yana daga cikin ƙa'idan aure. Kalamai ga hidima, ga ba da lokaci. To duk a cikin wannan ne, ba da lokaci ne, aikinki ne. Tunda Fatima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallama kin sani hadisai ya gudana, ta je hannu ya faffashe tana neman bayi a taimaka mata, bata same shi ba, amma ta gaya wa ummahatul mu'minat. Kuma da ta tashi, annabin bai tashi zuwa gidanta ba sai da daddare. Ya same su da Aliyu suna kwance a kan katifa a ɗakinsu. Ya yi sallama, suka yi wubda su miƙe, ya ce ala rusulukuma, ku koma inda kuke ku zauna. Matsa nan gefe Aliyu, ke kuma matsa ta nan. Annabi ya shiga tsakiyansu, ya yi zamansa, ya ce ke ne kika ce kaza, kika aika a yi kaza kaza kaza? Zai ce haka yake, saboda kaji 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 kaji. To ba zan gaya miki abin da ya fi haka alkhairi ba. Duk da soyayyen da annabi yake yi wa Fatima, ya ce ita gudan jini ne nasa, abin da yake ɓata mata rai yana iya ɓata masa, abin da zai cutar da ita zai cutar da shi. Wannan malamai suka ce yana daga cikin dalilin da ya sa Fatima ma ba a mata kishiya ba, saboda ai kishiya abin ɓacin rai ne. To annabi baya so ranta ya ɓaci, kuma ya mata albishir ita ce wata za ta fara zuwa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan kin girmama shi, sai kuma ki riƙa tasrifin dukiyarsa. Wannan dukiya da nake faɗa naki ne tukunna Allah ya baki, ba wai tukunna nasa da yake kawowa ba. Me ya tasrifi? Gyara dukiyanki a inda ya kamata ki yi aiki da shi. Da yawan mu a yau muna sana'o'i a cikin gidanmu, muna kuma ɗan ayyuka, muna kaza muna kaza, amma wai mace tana jin haushin ta cire ₦10 ɗanta ya siyo omo ya wanke rigansa zai tafi makaranta ko ya ɗinka takalminsa, sai ta ce ta yi shekaran jiya, ta yi shekaran jiyan can. Wal iyazu billahi. Dama ina ce kana neman kuɗi ne domin ka rufe asiri, to asirin waye kake so ka rufa? Rufin gatan yan bori? Ka kai gidan biki ko? A ce ke ma kin yi gwaninta. Eh, Samira uku ta kawo, wani uku ta yi, ta sayi mene, ta yi mene. Ai duk sadakan da kika yi shi ba a muhallinsa ba, ki sani baki da lada yar uwa. Iyalanki su ne suka fi buƙata.
Mijinki ta yiwu yana da shi, ta yiwu bayi da shi, ta yiwu kin ce ya sayo bai sayo ba ne, wani uzurin ya masa yawa bai sayo ba. Laifi ne in ke kina da shi ki? Babu laifi ba ne fa.